Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatun da muke gabatarwa na wannan littafi na Aljadid. Darasinmu na baya mun tsaya ne a hadisi na mun tsaya ne a darasi na 12, wanda bi idnillahi wa bi aunihi yau za mu tashi daga darasi na 13. Malaci a darasu thalithu ashara, darasi na 13. Al-khayyat shine tela kenan, kuma ɗinki kayayyakin mutane. Al-hallaq mai aski, wanda sana'arsa aski ne. Al-qammash shine mai sai da yadudduka ko wasu kayan ɗaki ko abin da ya kama da haka. Al-qumash kuma su ne kamar yaduddukan haka, ko yadudduka ko kayan ɗaki ma ana kiransu da kumash. Ar-rakhis mai sauƙi. Da hala ne ce man qatalaka hadha al-qamis, wane ne wanda ya ɗinka ma wannan rigar nan? Ya Abdul Ghafur, ya Abdul Ghafur. Abdul Ghafur ya ce khatahul khayyat, tela ne ya ɗinka mun shi. Da hala ne ce ayyu khayyatin, wani tela ne ya ɗinka ma wannan ɗinkin, ya ma wannan ɗinkin? Abdul Ghafur ya ce al khayyatu alladhi bi janibi dhalika al hallaq, wannan telan nan da yake gefe mai aski ɗin nan shine wanda ya mu. Da hala ne ce mata khittahu indahu, yaushe ne ka ɗinka wannan kayan a wajen telan? Abdulghafur ya ce khittuhu munzu shahar, na ɗinke wannan kayan nan tun wata ɗaya da suka wuce. Da halan ya ce wa min aina ishtaraita al-qumash, ina ka je ka siyo ya dukkan ne yadi? Abdulghafur ya ce ishtaraituhu min al-qamash, na siyo su wajen mai sai da yadudduka ne, mai sana'arsa ne sai da yadudduka. Da halan ya ce bi kam ishtaraita al-mitra, nawa ne ka sayi mita ɗaya? Da halan ya ce, Abdulghafur ya ce ishtaraitu bi khamsi ruwaibiyat ko rubaiyat, na siye su da rubaya guda biyar na sai kowace mita. Da halan ya ce innahu rakhisun jiddan, lalle wani yadi ne yana da sauƙi sosai. Abdulghafur ya ce yujadu arkhasu minhu, yawwa za ma a samu wanda ya fi shi sauƙi ko? Yawwa shi ne ke cewa yujadu arkhasu minhu, ana samun wanda ya fi shi sauƙi ma. Sai ce ya ce huwa khafifun, sannan kuma mara nauyi ne shi, mara nauyi ne, ba ana ba wanda kaya ne wanda yake na zafi kenan. Da halal ya ce alqumashul khafif yasluhu lisayf, yadi wanda ya zamanto mara nauyi, yadi wanda ya zamanto ba mai kauri ba, yana da kyau lokacin zafi, lokacin zufa kenan. Abdulghafur ya ce na'am, ya ce haka ne, wa hadha yasluhu lishita, amma shi kuma wannan yana da kyau ne wajen abun nan, irin wanda na siyo yana da kyau wajen lokacin sanyi, ma'ana shi tik ne haka. Da halan ya ce idza zahabta ila suq, idan ka je kasuwa, ishtari li minhu, ka sai ka siyo mun daga wannan yadi. Abdulghafur ya ce kan mitran a turidu, a kan mitran turidu minu, mita nawa kake so? Da halal ya ce ishtari li minhu ma yakfi qamisan, ko ka siyo mun abin da zai isar mun riga, abin da zai isa ɗinka mun riga shine abin da nake so ka siyo mun ko. Yawwa, to wannan sawa abin tadrib ɗin sai mutum ya alqumashi bil miqas, ana yanka abin nan ya har dai zuwa ƙarshe duka. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Yawwa, nan ya kamata mu tsaya insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.